Sai mu karanto abin nan, kalmomin bege da take a yayin da take zuwa kabarin babanta. Haka ne ma shi Amirul Mu'minin gina mata ɗaki wanda ya kira Baitul Ahzan, tana zama nan tana kuka. To ana cikin wannan, cikin 'yan kwanaki sai ga ma'aikatanta sun zo Madina, sun zo a guje. Ma'aikatanta wanda suke aiki a gonanta, domin tana da gona mai suna Fadak. Fadak gari ne kusa da Haibar. Da Fadak da Haibar duk garuruwa ne. Bayan da aka buɗe Haibar da yaƙi, wanda Amirul Mu'minin balla kofan garin, ya yaƙi da ƙyauren, sannan ya yi wurgi da shi, ya zaro takobi, aka dai ci Fadak, aka raba ganiman Fadak. To su mutane, afuwan, Haibar nake son ce, ba Fadak ba, a ganiman Haibar. Su mutanen Fadak da suka ji labarin abin da ya faru da Haibar, sai suka gudu suka bar gari, suka bar gidajensu da gonakinsu. Saboda haka shi sai ya zama fai'a. Haibar ganima ne saboda an yaƙi da takobi, ko da yake Amirul Mu'minin ya yaƙi, amma dai da aka tashi raba ganima an raba har da wanda suka gudu a matsayin ganima. Amma Fadak ba a yaƙi da takobi ba, ballantana ya zama abin da aka samu na Fadak ya zama ganima. Saboda haka sai ya zama abin da ke ce mafaya. Fai'a kuma duka na annabi ne, ya sa inda ya gada. Saboda haka sai aya ta sauka, wa ati zal qurba haqqa, ba ma abocin kusanci haƙƙinsa. Aka ce sai da manzo Allah ya nemi shawarar mala'ika Jibril, sai ya ce, Jibril, wane ne ma abocin kusanci ne? Ya ce ai ba wanda ya fi kusa da kai fiye da Fatima yarka. Saboda haka sai ya ɗauki Fadak ya bata. Fadak na manzon Allah ne. Ma afa Allahu da rasuli wa ma awjabtum min alaihi min khailin wala rikab. Wanda aka yi khayl da rikab shine kaman Khaibar, an yaki ne, an raba ganima, an fidda humusi aka raba ganima. Amma Fadak da gonakin Fadak da gonaki ne na alkama da na dabino da ruwa na kwarara, gaba ɗayan Fadak na manzo Allah ne, shi kuma gaba ɗaya ɗauka ya ba Sayyida Fatima ta Zahra. Ya ce to gashi nan, mahaifiyarki Hadijatul Kubra tana bi na bashi, ba ma'ana bashi ta bashi ba, to ainihin akwai abin da ya kamata ni, wato ni ya zama lazimi in zama na cika mata, domin ko ta yi ma abu, ba ma'ana bashi na ma hakikanin bashi ba nake nufi. Wato ainihin ta biyo ni abu da dama wanda ban iya biyan ta. Ta sha, ta sabar da dukiyarta gaba ɗaya ta mallaka ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ta ce ta bashi. Ba wai ainihin tana son mashi ba ne, tana ɗiba ta bashi ba ne, a ta ce abin da ta mallaka ƙarami zuwa babba ta ba annabi. Yace a ta sadakin da na biya nata, ita ta bani dukiya, daga cikin dukiyar da ta bani ne na ɗiba na bata sadaki. Saboda ko sadakin ba zan iya cewa na bata sadaki tunda da dukiyar da na bata. Kuma ta ce da duk dukiyar ta lokacin addinin nan ba shi da komi, dukiyar ta ya dogara, amma yau gashi dukiyoyi na zuwa. Fadak babban gona ce, ta an ce Sayyida Zahra tana da ma'aikata sun kai kimanin 500. Ko yanzu ne a ce akwai gona mutum 500 na aiki, ya kaga girman gona? Ko yanzu a zamanin nan namu a ce akwai ma'aikaci 500 yana aiki a gona, ya kaga girman gona? Aka ce in an kawo girbin gonan nan yana kaiwa zunzurutun kuɗi, yana kaiwa dinari 200,000 zuwa sama, wanda in yanzu ne a dukiyar mu yanzu sai dai a kimanta shi da miliyoyin daloli. Aka ce ita kuma Sayyida Zahra bisa al'adanta in an kawo dukiyar nan ba su kwana uku, rabawa take, ta dunga rabawa, ta dunga rabawa, ta dunga rabawa. To sai ga ma'aikatan da sun zo, halifa ya koro su, ya ce ainihin Fadak yanzu nasu ne, na gwamnati ne. To shine wannan duk da halin da take ciki sai da ta tashi, sai lullubi ta fita, tana tafiya irin tafiyan babanta. Ta ce ta ina ne ainihin Fadak zai zama kuma ba nawa ba? Ya ce ai babanki ne ya ce na hannu ma'asharul anbiya ila nuwaris fa ma taraknahu fa huwa sadaqa. Babanki ne ya ce a ainihin mu annabawa ba mu barin gadon komai, abinda muka bar shi sadaka ne. Fali wali al'amr ba'dana an yara fihi ma ko wannan bai mai kama da kana wai na waliyin al'amr wanda ya gaji mulki bayan shi sai shine abinda ya sai yadda ya so. Mu annaba ba mu barin gadon gida, ba mu barin gadon gona, abinda muke barin gado shine ilimi. Ilimi ne ganin mu annaba muke barin shi gado. Da sannan insha Allah za mu karanta wannan wutar na ci muku makarantar, amma wannan za mu karanta Fadakiya a yayin nan kwanaki 3 insha Allah, farawa daga yau. Ta kafa musu hujjoji akan cewa lallai annabawa na barin gado. Hankali ba zai yarda cewa wai mutum annabi ba zai bar abin da ake ce ma gado a ayoyi daban-daban. Mimma qalla in taraka khairan lil wasiyatu lil walidayni wal aqrabin. Akwai da ke cewa kuma mimma qalla minhu aw kathur, abin da ya kaɗan ko abin da khair ma'anarsa dukiya, mutum ya bar dukiya, dukiya shine gida, gona, tarkace da irin wa'annan. Amma ilimi ba shi a cikin tarkacen da ake gado. Yanzu kuna tsammanin idan malam ya mutu ƴaƴansa duk sun zama malamai? Haka ake gadon malanta? Malam ya mutu ƴaƴansa ai malamai ne, ya sun gaji babansu. Abin da ake gado ya ke raba ka, to in an zuwa ba zai raba gadon ilimin malam, a ce to kai a baka hadda, kai kuma a baka tafsir, wancan a bashi luga. Mai raban gado ya ce to kai me kake so? A ce eh ni na hau nake so. To na hawa sai baka gadon na hawan babanka, kai kuma ba fiƙihu sai ya ce ga baka fiƙihun babanka. Wannan ce ni ma saman fiƙihu na ce to haka ake yi, ana raba ilimi ne? Ka ilimi ana zuwa yi shi ne, ba ana raba. Abinda ake raba su ne tarkace, tarika ma ake ce musu tarika, kamar da muke ce abinda aka bari. To shikenan dai ka ce mu abin mu annaba ba mu barin tarkace, to abinda muka bayar bari to sadaka ne. To wannan kafa hujjojin da sai akan wannan daga ciki har sai ce to in ma kun ce ga ba ainihin na farko dai ba zai zama annabi ya ce haka nan ba, cewa mu annabawa ba da gado, tun da yake shi ya zo da alkur'ani, alkur'ani kuma ya nuna annabawa suna barin gado. Ga alkur'ani ya nuna cewa wa ulul arham awda ba'dhum awda bi ba'd fi kitabillah min al-muhajirin wal ansar. Duk masu fasaha sun ce da can gado muhajirin da ansar ke, amma yanzu an koma da shi ga ulul arham ba'dhum awla bi ba'd. Kuma gashi Allah ta'ala ce wurinsa Sulaiman da Dawud, kuma ga annabi Zakariya yana cewa habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. A ce nuna annaba sukan bar gado, dan yana jin ce inni khiftul mawaliya min ba'di. Mawaliya su ne ƴaƴan ƴan uwa. Na jin tsoron ƴaƴan ƴan uwana yanzu ni ba da ƴaƴan ƴan uwana su za su gaje ni. Ƴan uwana da ƴaƴan ƴan uwa su ne masu gado. To ina jin tsoron ya zama su suka gaje ni, to ba na magaji ya gaje ni ya gaji gidan Yaƙub. To in ma sannan har wala kuma in ma abin a ce annabi shi an saukar masa, ko da ke ba zai a saukar masa da sako ya saba ma alƙur'anin da ya zo da shi, amma abin a ce shi baya da gado ne, hususiya ce ta, to kai a wani matsayi kai zai gaya maka kai ne wane mai ka hada da annabi? Ai mu magadansa mu ne zai ga mana in na mutu ba ku da gado. To hatta kuma idan ma gado ne ba a yi, to ai shi wannan Fadak ba na annabi ba ne, ballantana in batun gado. Nawa ne, ya bani ne tun yana dare. Ko kuma idan mutu, idan annabawan sun mutu ana ƙwace abin da suka bayar ne. Yake ina shaidanki, ina shaidanki cewa annabi ya baki? Ta zo da shaidunta, Amirul Mu'minin Hassan da Hussein da Ummu Aiman da tijuwa suka ce amma Ali mijinki ne, ba za mu karɓi shaidar shi saboda ba zai ba mu karɓi shaidar miji ga matarsa. Amma Hassan da Hussein ƴaƴanki ne, ba za mu ɗauki shaidar ƴaƴa ga uwarsu. To Ummu Aiman fa suka ce ita baƙar fata ce, launin ta baƙi ne, saboda haka bata iya larabci. Ita Ummu Aiman lokacin ta kasance baiwar Abu Talib ce. Lokacin da annabi yake yaro ƙarami yana hannunsa, ita take kula da shi, ita take yana kiwo din ma ita ta kai masa abinci. Ko ta girmi annabi ba da wani nisa sosai ba ne, tunda ba ita lokacin zai kasance ita tana kamar yana yaro ƙarami, ita kuma tana kamar budurwa. Zai ce kasance ko ta girma shi kila kamar da shekara 10. Saboda haka a lokacin da ya rasu yana shekara 63, zai kasance ita tana da kamar shekara 73. Suka ce ainihin ita tun da yake da ita launin fatan ta baki ne, bata iya larabci ba, la tahkil arabiyya, saboda haka yanzu ba za ka karɓi shaida babu gado ba kuma shaida, ba karɓi shaida cewa nata ba ne. To a nan ne ta yi huduban da ta shahara da fadakiya, wanda nake cewa insha Allah za mu karanto huduban fadakiya a wayannan kwanaki. Fadakiya tana da tsawo, na san kuma a wayannan kwanaki akan karanta ta a wurare, amma da yake mutane ƙasashen Laraba su Laraba ne sukan karanta abin su ne ba tare da sun fassara ba. Da ma mu ma Larabawan ne da sai mu karanta kawai mu huta. Ko kan karanta ne kawai mu zama Laraban dole, mu zama Laraban dole ko sai in karanta ba wani ma, ba wani tarjama kawai, ba bayani, duk da yake tana da tsawo. Mutum ya duba cikin Ihtijaj zai ga fadakiya a cikin Ihtijaj na Ɗabrasi, zai ga huduban fadakiya da ɗan sharhin ta kaɗan. Zan karanto wani ɓangare daga ciki tun da magarib ta karato. To ina ga muku wannan ya sa shi sai ita sai da Fatima da Zahra duk da halin da take ciki ta fita, ta je ta same su a fadan su ta yi magana. Kuma mutum zai sha mamakin huɗuba kamar fadakiya wadda take da tsawon gaske, magana ce mai kunshe da abubuwa da daman gaske wanda sai da Zahra ta faɗa, amma kuma gaba ɗayansa ainihin an rawaito wajen SS sai da Zainabul Kubra, wadda ainihin a lokacin shekarunta na haihuwa 6 ne, tun da yake ita masuma ce a ɗabaka na biyu. Ainihin Allah ta'ala ya kimsa mata irin ilimi irin da ya kira masa mata, ba ainihin irin su ne sukan ji da kunni irin na sauran kunnuwan mutane su kira irin na kira suna su ya bambanta. Gaba ɗayan abin da ya faru da mahaifiyarta har ma lokacin da aka ja mahaifiyarta aka daki mahaifiyarta duk tana biye da ita, duk abin da ya faru ta sani. To kuma duk wajen ta aure abubuwa da dama, haka ma 'ya'yanta Hassan da Hussein wanda su masumai ne. Aka ce Abdullahi bin Hassan alaihi salam, Abdullahi dan Hassan kenan ya rawaito da isnadinsa daga iyayensa, ya ce yayin da halifan farko ya tsaya akan cewa zai hana Fatima Fadak, labarin ya zo mata, ta ɗau lullubinta ta sa a kanta, Ta tara ta fita. Sannan kuma waɗansu jama'a na matan jama'an na biye da ita. Ta kama hanya tana tafiya, tafiyan ta iri ɗaya da na manzo Allah sallallahu alaihi wa har ta shiga ya zuwa gare shi. Shi kuma yana tare da magoya bayansa na ansar da muhajiri da waɗansu masu ba. Ta sa sutura tsakaninta da su, ta zauna. Sannan mutane suka shiga kuka, wuri ya cika da kuka. Sannan ta ce ma mutane su saurara. Sannan ta fara magananta, ta fara da godiya ga Allah da yabo gare shi da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan su kuma mutane suka tana ambatan annabi sai suka sake koma kuka. Yayin da suka yi shiru, sannan ta ci gaba da magana ta. To ga cikakken ruwayan hudubar ta. Ta ce alhamdulillah ala ma an'am wa lahu shukru ala ma alham wa sana'u bima qaddam fi umumi ni'amin ibtada'a wa subuq ala'in asbaha wa tamami minanin walaha jamma an ihsa'i adaduha wa an al-jaza'i amaduha wa tafawat an al-idraki abaduha wa nadbakum باستزدادها بالشكر لاتصالها واستحمد إلى الخلائق بإزارها وصلنا بالندب إلى أمثالها. Wannan godiya ce ga Allah ta'ala. Sai kamar da ke cewa ko daban fada na da dan wahalan tarjama, don akwai kalmomi masu tsauri. Ba za mu karanta kamar karatun Nahjul Balaga ba wanda muke bi da duka muna faɗan kalmomi da ma'anoninsu, don ko ba kun ba mu da wannan lokacin. Sai dai in za mu zauna ne daga nan zuwa ba kwana 3 ba kwana 30 a jere, insha Allah za mu kammala. Ta ce dukan yabo ya tabbata ga Allah ta'ala wannan da ya ni'ima, kuma godiya gare shi bisa ni'iman da yi, yabo gare shi bisa abin da ya gabatar na tarsashin ni'imomin da ya fare su da kuma ainihin ya zubo su, da kuma cikan ni'ima da ya bayar wanda ya gagari a iya ƙididdige shi, kuma zai wuyatu a mai shi su wato dake-dake a ce ga iyaka da wannan da wannan, kuma ya gagari a nuna ga ƙarshensa, kuma godiya ba zai yi ba ko da ya yi yawa ya biya yawan abin da ya bayar, kuma ainihin ya cancanci yaban dukkan halittu saboda cika wannan ni'imomi kuma da ya bayansa. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, kalimatun ja'ala al-ikhlasa ta'wilaha wa dammana al-quluba mawsulaha wa anara fil fikri ma'qulaha al-mumtani'u min absar ruqyatu wa min al-alsani sifatu wa min al-arhami kayfiyatu ibtada al-ashya'a la min shay'in kana qablaha wa ansha'aha bil ihtiyadi amthilatin imtathalha. Na shaida ba ku ubangiji in ba Allah ba, shi kaɗai yake ba abokin tarayya gare shi. Kalmar ihlasi da ya sanya tawilinta ya sa kuma zukata suke iya ɗaukan tawilin, kuma ya haskaka tunani da fahimtar wannan, wanda ainihin shi ya hannu ga ganin masu gani, kuma da ya hannu daga idanun masu gani, kuma ya harsuna kuma suka gagari faɗin sifarsa, kuma haka nan tunanunnuka suka ya zama ba zai yi masu sifata shi ba. Ya faru abubuwa ba tare da wani abu da suka kasance kamin su ba, wato ya gani ya yi irinsu.
Kuma ya fare su ne ba tare da wani misali da ya ɗauka ba. Kawwanaha bi qudrati, ya kasantar da abubuwa da ikonsa ne. Wa zara'aha bi mashiyati, ya fare su biyar da ya so. Min gairi hajatin minhu ila takwiniha, ba kuma dan yana buƙatar domin ya kasantar da su din. Wala fa'idatin lahu fi taswiriha, ba kuma duk zai amfani ne gare shi ba wajen sawwara su ba. Illa tasbitan li hikmati, yayi ne kawai domin ya tabbatar da hikimarsa. Wa tanbitan ala ta'ati, wa tanbihan ala ta'ati, don kuma ya faɗakar ga da'a gare shi. Wa izharan li qudrati, kuma ya bayyana ikonsa. Wa ta'abbudan li bariyati, kuma ya bautar da bayinsa. Wa i'zazan li da'wati, kuma ya ɗaukaka da'awarsa. Thumma ja'ala thawaba ala ta'ati, sannan ya sa lada kuma akan da'a. Wa wada'a al-iqaba ala ma'siyati, ya sa kuma horo, azaba kenan akan saba masa. Ziyadatan li ibadihi an nikmati, ƙari ga bayinsa ga barin azabarsa. Wa hiyashatan minhu ila jannati, da kuma kwadaitar da su ya zuwa ga aljannarsa. Wa ashhadu anna abi Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi abduhu wa rasuluhu. Na shaida kuma babana Muhammad, ubana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, bawansa ne kuma manzonsa ne. Ikhtarahu wa intajabahu qabla an arsalahu, ya zaɓe shi kafin ya aiko shi. Da ikhtara intajaba, ya zaɓe shi kafin ya aiko shi. Wa sammahu qabla an jalabahu, kuma ya ma ambace shi tun ma kafin ya halicce shi. Wastafahu qabla an ba'athahu, ya zaɓe shi tun kafin ya aiko shi. Idhal khalaiqu bil ghaibi maknuna, yayin da halittu suke kawwananu ne a fake. Wa bi sitrir awaili mausuna, kuma katangaggu da sutura. Na kamar da ce kalmomin na da ɗan tsauri, ba za mu yi su daidai daidai ba. Wa bi nihayatil adami maqruna, kuma ainihin ana gwama su da ƙarshen rashi, wato ilman min Allah ta'ala bi ma'ayil al-umur, bisa sanin Allah ta'ala da makoman al'amura, wa ihatatan bi hawadith ad-duhur, da rutsawansa da duk abubuwan da su faru a zamanin, wa ma'rifatan bi mawaqi'il maqdur, da kuma saninsa da duk abin da za su auku kamar yadda ya kaddara. Ibta'athahu Allah ta'ala itmaman li amri. Allah ta'ala ya aiko shi, ya aiko ma babana kenan sallallahu alaihi, domin cikawan al'amarinsa, wa azimatan ala imda'i hukumi, da kuma zartar da hukuncinsa, wa infadan li maqadiri hatmihi, da kuma zartar da abin da ya riga ya yanke na ƙudurarsa. Fara'a al'umma firaqan fi adyaniha, shi ma bana kenan, ya ga al'ummu sun rarraba a addinansu, ukafan ala niraniha, suna bibiye da wutacen addinan kenan. Abidatan li awthaniha, suna bauta ma gumakansu. Munkiratan lillahi an ma'rifat, an irfaniha, kuma suna musanta Allah da saninsu. Fa anara Allahu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi zulama, Allah ya haskaka da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ya haskaka duhun al'umma. Wa qama fin nas bil hidayah, ya miƙe a cikin mutane da shiryarwa. Wa anqadhahum min al-gawaya, ya tsamar da su daga halaka. Wa basarahum min al-amaya, ya nunashe su a cikin makanta. Wa hadahum ila ad-dinil qawim, ya kuma shiryar da su ya zuwa addini miƙaƙƙe. Wa da'ahum ila tariqil mustaqim, ya kuma kiraye su ya zuwa ga hanya madaidaiciya. Thumma qabadahu Allahu ilayhi qabda ra'afatin wa ikhtiyar, sannan Allah ya karɓe shi zuwa gare shi karɓan tausayi da zaɓi, wato ya zaɓa mashi abin da ya fi alkhairi gare shi. Wa ragabatan wa isaran bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi an ta'bi hadhihi ad-dari ila raha, kuma bisa fifita shi, fifita wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi daga wahala na wannan gida na duniya kenan ya zuwa hutu. Qad huffa bil mala'ikatil abrar, an kewaye shi da mala'iku na gargaru, wa ridwanir rabbil ghaffar, da kuma yardan Ubangiji mai yawan gafara, wa mujawaratul malikil jabbar, da mujawara kusanci ya koma ya zuwa ga malikil jabbar Allah ta'ala ke. Sallallahu ala abi nabihi wa aminihi ala wahyi. Amincin Allah ya tabbata ga ubana, annabinsa, amintaccensa ga wahayinsa. Wa safihi wa khirati min al-khalqi wa radihi, Zaɓaɓɓensa da zaɓi da tafi da shi, zaɓaɓɓensa da kuma yarjejjensa a cikin halittarsa. Wassalamu alaihi wa rahmatullahi wa barakatuh, kuma sallama gare shi da rahmar Allah da albarkarsa. Sannan sai ta dubi mutanen da suke zaune a wurin. Antum ibadallah nusubu amri wa nahyi, ku kuma bayin Allah to ku ne ainihin nusub yana nufin ku ne aka jingina ma, wato ku ne aka jingina ma ku yi aiki da umarninsa da haninsa. Wa hamalatu dinihi wa wahayi, ku ne madaukan addininsa da wahayinsa. Wa umana'ullahi ala anfusikum, ku ne amintattun Allah a kawo kanku. Wa bulaga'uhu ila al-umam, ku ne kuma masu isar ma sauran al'ummu. Wa za'amtum haqqun lakum lillahi fikum, kuma amma kun zai cewa yanzu haƙƙi ne gare ku daga wajen Allah ya ba ku. Ahadun qaddamahu ilaykum, kace alƙawari ne da ma ya gabatar muku da shi. Wasta halafaha alaikum, ya halittar da ku akai. Kitabullahi natiq, littafin Allah gashi yana furuci. Wal qur'anu sadiq, alqur'ani kuma gaskiya yake faɗi. Wan nuru sati, ga haske na ratsa. Wa diya'u zami, ga haske da hada'u shi ma da to haske ne, ga haske a tangara. Bayyinatun basairu, basirorinsa na shi wannan alqur'ani ga suna a sarari. Munkashifatun sara'iru, asiran boyayyunsu duk an yaye. Mutajalliyatun zawahiru, zahirinsa a sarari. Muqtabitatun min ashiya, muqtabitatun bihi ashiya'u, kuma ire-iren su duk gashi nan sun zama a gabta shine abin da mutum yakan buri. Wato ainihin ire-irensa ana baza gab. Qa'idun ila ridwani wa ridwani ittiba'u, wanda ke jagora ya zuwa ga shi yarda in an bi shi. Mu'addin ila najati isma'u, tana da alqur'ani, wanda yake kaiwa ga shiriya in an ji shi, alqur'ani kenan. Bihi tunalul hujjajul munawwara, da shi ake samun hujjoji masu haske. Wa azaimul mufassara wa maharimul muhaddara wa bayyinatul jaliya wa barahinul kafiya wa fadailuhu manduba wa rukhsatuhu mawhuba wa shara'ihu maktuba. Wannan alqur'ani take yabo. Magana na da tsawo, zan ba ku a dunkule. Faja'ala Allahu al-imana tathiran lakum min ash-shirk. Allah ya sa imani ya zama tsarkakewa gare ku daga shirki, daga shirka, wato ya sa muku imani don ya tsarkake daga shirka. Wassalata tanzihan lakum anil kibr, ya sanya muku sallah kuma don ya tsarkake ku daga girman kai. Wa zakata tazkiyatan lin nafsi wa nama'an fir rizq, ya sa muku zakka don tsarkake rai da kuma karuwan dukiya. Wannan cikin wannan ana ce, ma ce wannan falsafatul ahkam, abubuwan da ko kuma ilal ashara'i, wato dan mene Allah ya sa sallah da azumi da zakka da haji da kaza da kaza da kaza, duk shine take faɗi a cikin hudubanta. Wasiyama tasbitan lil ikhlas, ya sa azumi domin tabbatar da ikhlas. Wal hajja tashyidan lid din, haji kuma don ƙarfafa addini. Wal adla tansiqan lil qulub, adalci kuma domin tabbatar da zukata. Wa ta'atana nizaman lil milla, biyayya gare mu, mu Ahlul Baiti kenan, kuma ya zama shine tsarin addini. Wa imamatana amanan min al-furqa, limanci mu, jagoranci mu, shugabancin kuma shine amana daga rarraba. Wannan shine abin jagorancin nasu ne ba a bayar ba, shine kuma yasa aka shiga rarraba din. Wal jihada izzan lil islam, ya sanya a jihadi kuma ɗaukaka ga musulunci. Wa sabra ma'unatan ala istijabil ajr, dauriya kuma ta yi don taimakawa ga kawo lada. Wal amr bil ma'ruf maslahatan lil am, umarni da mai kyau maslahan sauran mutane duk. Wa birral walidaini wiqayatan an sa'ad, biyayya ga iyaye, nagarta ga iyaye kuma kiyaye garkuwa daga fushi, fushin Allah kenan. Wa silatul arhami manmatan lil adad, sadar da zumunci kuma ainihin shine kamar manmat yana nufin sanadiya ga yaɗuwar adadi. Wal qisasa hisnan lid dima, qisasi kuma don kare jinai ne. Wal wafa'a bin nadri ta'ridan lil maghfira, cika alwashi kuma kai ga samun gafara. Wa tawfiyatal makayili wal mawazini Taghyiran lil bahr, kuma cika ma'aunai don canza tankwara. Wannan an shurbil harami tanzihan anar rijis, hani kuma ga shan giya domin tsarkaka daga ƙazanta. Wajtinabal qazfi hijaban anil la'na, nisantan ƙazafi kuma domin ya zama shamaki ga la'ana. Wa tarki sarqati ijaban lil iffa, barin sata kuma don samar da kamewa. Wa harrama Allahu shirka ikhlasan lahu bi rububiyya, Allah ya haramta shirk domin ya tsarkake bauta gare shi. Fattaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa ati'u Allah fima amarakum bi. Ku bi Allah, wannan ayan Qur'ani ce ko ati'u Allah fima amarakum bihi wa nahakum an. Ku bi da ga Allah abin da yake muku ku yi da abin da yake ku bari. Fa innahu innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, domin masu tsoron Allah cikin bayansa su ne malamai. Sannan ta ce kila za mu dakata nan, wanda ki huɗu ba na tsawo, za mu karanta gobe da jibi insha Allah. Sun makalin mutum yana da littafi wanda ke ɗauke da huɗu ba ɗin, yana iya zuwa da shi don ya zama yana kallo. Akwai littattafai da yawa da suka kawo, musamman a cikin ihtijaj akwai mutum yana ihtijaj. A da so samu ne da a ce mun buga huɗu ba ɗin ne mun rarraba, amma dai son ba samu ba ne. Ya kamata ce Husaini za ta iya yin wannan, sai a samu warƙoƙin, sai zama mutum zai riƙe huɗuba ɗin. Hatta huɗuban Gadir ba mu iya mishi wannan ba. To insha Allah, sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Bayan mun sallah za mu ɗan bayani ɗan kaɗan kafin mu za a yi jaji irin mata mutum, sannan kuma a yi addu'o'i a tashi insha Allah. Zuwa kila duka duka dai mun daɗe a nan mu kai 9:30. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi. Yadda Amirul Mu'minin ya zama gwaji, kamar yadda a'imma duk suka zama gwaji. Nata ya dole ya zama gwaji akan cewa wanda ya hamlin makiyanta akan abin da suka yi daidai ne, to dole dama wato ba zai taɓa son ya ji ko ma yarda cewa wannan abu ya auku ba, amma dai haka nan ne, tarihi ne. Kuma abin mamaki, fariƙain sun sajjala shi. Fariƙ ɗin da ke goyon bayan ta dama abin tsammani ne, amma fariƙ ɗin da ba goyon bayan ta ya zama yana da shi a sajjale a littattafansa, wannan zai zama abin alajibi. Amma akwai babu wata tantama dangane da wannan. Sai dai mutum yana iya cewa to me yasa ya zama haka? Sai mu ce ya wannan wadih. Daga cikin malaman su akwai mai cewa ainihin mai yasa ne ya sha mamaki. Wannan wani malami ne ta yana darasi tare da manyan almajiransa, sai ɗaya yake cewa amma yana mamakin yadda aka yi raddin shaidan Sayyida Fatima ta Zahra, alhali ita siddiqa ce, abin da ta faɗi duk gaskiya ne, ba ta buƙatar ma ta kawo ma wani shaida. To sai malamin nan sai ce to idan aka ɗauka ita mai gaskiya ce, in ta faɗi wata gaskiyar kuma fa, kamar alal misali ce haƙƙin ai ba na wanda ya karɓa ba ne, alal misali ta ce ai haƙƙin hilafa nata ne, in aka gazgata ta in ta faɗi wannan kawo kuma dole a ƙaryata ta. Saboda haka lazim ne, shi wani malami lazim ne a ce a ƙaryata ta, domin in aka gazgata ta akan Fadak yana nufin za a gazgata ta akan wasu al'amura ba Fadak ba. Saboda haka sai ya zama kawai ta kowane hali kawai ita ba gazgata ta ba. To har wala yau a Ibn Abul Hadid yake faɗin cewa ainihin su daban al'ajabi ya zama wannan shine abin da aka yi masa da Zahra, abin da ya zama lazim shine a girmama ta, amma mai yasa aka yi? Zai ce kuma to amma ba za mu iya gane me yasa suka yi wannan aiki ba. Ki wataƙila sun hango abin da ba za mu iya hangowa ba. To tana iya shi baya son ya hango ne, amma su sun faɗi dalili, ba su ɓoye ba, su sun faɗi abin da suka hango. Sun ce ne ainihin suna zaune a Madina ne, Kuma ɗaya bayan ɗaya mutanen Madina suna zuwa suna shiga gidan Sayyida Zahra. In suka taru suka yi yawa, to suna garin su ne, ba su yi musu ba. In suka zaro takobi sai su fitar da su a mulki. Saboda haka gara su ɗauki mataki da gaggawa kafin abu ya kubuce musu. Haka su ba su ɓoye ba. Kuma kamar yadda shi gwarzon nasa yake cewa, ainihin har shi sai da ya firgita ce anya ko wannan al'amari. To amma dai mu je zuwa dai. Kuma har wala yau sun dogara da cewa shi Amirul Mu'minin baya saba ma annabi, sun kuma san annabi ya masa wasiya. Har suna cewa an yi wannan al'amari, kun san fa alfasare, kun san alfasare mayaki ne. Suka ce ko ku san Ali ba ne, innahu lamusan, an riga an masa wasiya, kuma ba zai taɓa tashi akan wasiyan annabi ba. Dama annabi ya ce masa ya daure, saboda komai za mu iya yi. To insha Allah wannan insha Allah ga al'umma wanda abin ya shiga mata duhu, ga wanda yake jin abin da farkon farawa, mun san da farkon farawa mai wa ya dan girgiza. Ba zan manta ba shekaru da dan dama da farkon lokacin da na karanta hujumi akan gidan Sayyida Fatima ta Zahra, na sha na istigrab, na yi sha mamakin wannan magana. Sai na ɗauko incidentally kuma ina da littafin, ina da shi a library kan masalar himari ya hamil aswara, na je shi kawai ba na karanta. Littafin Tabari juz'i 20. Sun ɗauko wannan irin da yake faɗin ya zo da wuta, aka ce masa akwai ‘yar manzo Allah fa, ƙala wa in. To na daɗe yana tsaye ƙyam, ƙala wa in ce ko aka ce akwai ‘yar manzo Allah, ce ko da ita ba, ma'ana zai ƙona. Kuma sun san da gaske ne zai ƙona din, da gaske ke zai ce ko ku fito ko in ƙona ku duk waɗanda ke cikin ɗakin nan, duk in ƙona ku gaba ɗaya. Aka ce akwai ‘yar manzo Allah, ce ko da ita. Aka kuma kawo ta fi'ilan, kuma aka cinna wuta din, aka balla ƙofa aka shiga. Inda ainihin ba su fito ba, wallahi za su aiwatar da abin da suka yi niyya, za su kewaye ɗakin da wuta su cinna. To wannan shi Tabari yana cikin malaman mutane, suna ji da shi. Littafin sa yana cikin muhimman masdarorin littattafansu, amma sai gashi a ciki. Kuma shi sananne ne cewa ba yana goyon bayan Amirul Mu'minin ba ne. Misali sama yana sukan Ali bin Abi Talib a wurare da dama, yana sukan shi marara. Saboda haka bayan da za a yi wani jingirta shi zuwa goyon bayan Ali. Ya faɗi tarihi ne kawai kamar yadda ya rawaito. Don haka waɗanda suka so ba su so wannan maganan ba daga su Tabari wanda yake ana girmama shi sai, amma gashi kuma abin takaici irin wannan ruwayan ya sa a cikin littafin, wai ya sami tasirin masu ra'ayi irin wannan ne. Tarihi ne malam, in duk wanda suka rawaito su ma shi'a ne, a shi ba ku da addini kenan shi'a, don duk littattafan ku abin da ya rubuta ke, duk littattafan ku, sai dai wanda ba ku, sai dai ba ku so, amma haka ne yake a tarihi. To insha Allah yau da yake daren Lahadi ne, za mu karanta addu'an daren Lahadi da kuma ziyaran Sayyida Fatima da Zahra. Bari mu fara da ziyara din. السلام عليك يا ممتحنة، امتحنك الذي خلقك فوجدك لما امتحنك صابرة، وأنا لك صادق صابر على ما أتى به أبوك ووصيه صلوات الله عليهما، وأنا أسألك إن كنت صدقتك إلا ألحقتني بتصديقي لهما لتسر نفسي، واشهدي أني ظاهر بولايتك وولاية آل بيتك صلوات الله عليهم أجمعين. السلام عليك يا ممتحنة، امتحنك الذي خلقك قبل أن يخلقك وكنت لما امتحنك صابرة، ونحن لك أولياء مصدقون. ولكل ما أتى به أبوك صلى الله عليه وآله وسلم وأتى به وصيه عليه السلام مسلمون. ونحن نسألك اللهم إن كنا مصدقين لهم أن تلحقنا بتصديقنا بالدرجة العالية لنبشر أنفسنا بأننا قد طهرنا بولايتهم عليهم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا لك الحمد ولك الملك وبيدك الخير وأنت على كل شيء قدير. سبحانك لك التسبيح والتقديس والتهليل والتكبير والتمجيد والتحميد والكبرياء والجبروت والملكوت والعظمة والعلو والوقار والجمال والعزة والجلال والغاية والسلطان والمنعة والحول والقوة والدنيا والآخرة والخلق والأمر. تباركت رب العالمين وتعاليت. سبحانك لك الحمد ولك البهجة والجمال والبهاء والنور والوقار والكمال والعزة والجلال والفضل والإحسان والكبرياء والجبروت. وبسطت الرحمة والعافية ووليت الحمد وحدك لا شريك لك. أنت الله لا شيء مثلك. سبحانك ما أعظم شأنك وأعز سلطانك وأشد جبروتك وأعصى عددك. وسبحانك يسبح الخلق كلهم لك، وقام الخلق كلهم بك، وأشفق الخلق كلهم منك، وذرع الخلق كلهم إليك. وسبحانك تسبيحا ينبغي لك ولوجهك ويبلغ منتهى علمك، ولا يقصر دون أفضل رضاك، ولا يفصله شيء من محامد خلقك. سبحانك خلقت كل شيء وإليك معاد، وبدأت كل شيء وإليك منتهى، وأنشأت كل شيء وإليك مصير، وأنت أرحم الراحمين. بأمرك ارتفعت السماء ووضعت الأرضون وأرسيت الجبال وسجرت البحور. وملكوتك فوق كل ملكوت. تباركت برحمتك وتعاليت برأفتك وتقدست في مجلس وقارك. لك التسبيح بحلمك، ولك التمجيد بفضلك، ولك الحول بقوتك، ولك الكبرياء بعظمتك، ولك الحمد والجبروت بسلطانك، ولك الملكوت بعزتك، ولك القدرة بملكك، ولك الرضا بأمرك، ولك الطاعة على خلقك. أعطيت كل شيء عددا، وأحطت بكل شيء علما، ووسعت كل شيء رحمة، وأنت أرحم الراحمين. عظيم الجبروت، عزيز السلطان، قوي البطش، ملك السماوات والأرض، رب العالمين، ذو العرش العظيم. والملائكة المقربين يسبحون الليل والنهار لا يفترون. وسبحان الذي لا يموت أبد الأبد، وسبحان القدوس رب العزة أبد الأبد، وسبحان الله رب الملائكة والروح. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي وتعالى، سبحان الذي في السماء عرشه وفي الأرض قدرته، وسبحان الذي في البحر سبيله، وسبحان الذي في القبور قضاء، وسبحان الذي في الجنة رضا، وسبحان الذي في جهنم سلطان، سبحان الذي سبقت رحمته غضبه، سبحان من له ملكوت كل شيء، سبحان الله بالعشي وسبحان الله بالإبكار، سبحانه وبحمده عز وجهه ونصر عبدا وعلى اسمه المبارك، وتقدس في مجلسه وقاره وكرسي عرشه، يرى كل عين ولا تراه عين، ويدرك كل شيء ولا تدركه الأبصار، وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك، أمرا خصصتنا به دون من عبد غيرك وتولى سواك. صل اللهم عليه بما انتجبت له من رسالتك وأكرمته به من ربوبيتك، ولا تحرمنا النظر إلى وجهه والكون معه في دارك ومستقر من جوارك. اللهم كما أرسلته فبلغ، وحملته فأدى، حتى ظهر سلطانك وعالمنا بك لا شريك لك. وضاعف اللهم ثوابه وكرمه بقربه منك كرامة يفضل بها على جميع خلقك، ويكبته به الأولون والآخرون من عبادك. واجعل مثوانا معه فيما لا ذعن له منه يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأسألك بحولك وقوتك وطولك ومنك وعظيم ملكك وجلال ذكرك وكبر مجدك وكبر سلطانك ولطف جبروتك وتجبر عظمتك وحلم عفوك وتحنن رحمتك وتمام كلماتك ونفاذ أمرك وربوبيتك التي دان لك بها كل ذي ربوبية، وأطاعك بها كل ذي طاعة، وتقرب إليك بها كل ذي رغبة من مرضاتك، ويلوذ بها كل ذي رهبة من سخطك، أن ترزقني فواتح الخير وخواتمه وذخائره وجوائزه وفواضله وفضائله وخيره ونوافله. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأهدي باليقين معلننا، وأصلح باليقين سرائرنا، واجعل قلوبنا مطمئنة إلى ذكرك، وأعمالنا خالصة لك. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأسألك الربح من التجارة التي لا تبور، والغنيمة من الأعمال الخالصة الفاضلة في الدنيا والآخرة، والذكر الكثير لك، والعفاف والسلامة من الذنوب والخطايا. اللهم ارزقنا أعمالا زاكية متقبلة ترضى بها عنا، وتطهر لنا سكرة الموت وشدة حول القيامة. اللهم إنا نسألك خاصة الخير وعامته لخاصنا وعامنا من فضلك في كل يوم وليلة، والنجاة من عذابك والفوز برحمتك. اللهم حبب إلينا لقاءك وارزقنا النظر إلى وجهك، واجعل لنا في لقائك نظرة وسرورا. اللهم صل على محمد وآل محمد، وأحضرنا ذكرك عند كل قبلة، وشكرك عند كل نعمة، والصبر عند كل بلاء، وارزقنا قلوبا وجلة من خشيتك، خاشعة لذكرك، منيبة إليك. اللهم صل على محمد وآل محمد، واجعلنا ممن يوفي بعهدك ويؤمن بوعدك ويعمل بطاعتك ويسعى في مرضاتك ويرغب فيما عندك ويفر إليك منك، ويرجو أيامك ويخاف سوء حسابك ويخشاك حق حق خشيتك. واجعل ثواب أعمالنا جنتك برحمتك، وتجاوز عن ذنوبنا برأفتك، وأعذنا من ظلمة خطايانا بنور وجهك، وتغمدنا بفضلك، وألبسنا عافيتك، وهنئنا كرامتك، وأتمم علينا نعمتك، وأوزعنا أن نشكر نعمتك. آمين إله الحق رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله الطاهرين.